Bincike, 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 bincike.
Gaskiya mutumin nan ya rena mana hankali.
To me faru kuma?
Naje ce zo yana to wasu maganganu wani ba.
Haba da Allah. Shi wannan mutum mutumin arziki ne.
Wai duka duka ma yaushe zo ma'aikatan nan. Amma yanzu ne ma yake duka ya biya lalata mana tsarin gaba ɗaya.
To ai ni ta shi abin yana daure mun kai.
To ya zo yanzu kowa ma nuna yake son shi yake yana ya zo gaba ɗaya ya lalata mana tsarin gaba ɗaya yana zuwa shi ne gaskiya.
Wannan mutumin ko anya baya amfani da asiri kuwa?
Kai, dakata. Babu wani asiri da yake amfani da shi. Saboda me? Ko dan kuna mai bakin ciki? Babu wani asiri da yake amfani da shi. Kawai riƙon amana ne da gaskiya.
To Dan masu son gaskiya.
Babu wani asiri. Kai malam, kun fa san mutumin nan cewa mutumin arziki ne ba. Ga gaskiya ga amana, amma kuma za ku ce wai asiri yake. Asirin
To ai mu na tsiya ne.
Wannan ma ban sani wani dai ba wanda nake magana can da ma kanka. Ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, ga adalci, ga isani, su abubuwan mahanni ma suke su mai yawa. Amma kuma za ku zo kuna ce mutumin banza. Yanzu kuna nufin kuma adalci kenan?
Sai dai ka ce kawai tana bayan sa saboda dan alherin da yake ma.
Eh, ina bayan sa.
Wannan ba wannan
Faɗa mai, faɗa mai, faɗa mai da tashi.
Kuma kun san cewa kun mai da abin nan ne kamar business. Kuna zuwa ku haɗa baki da yaran ku, ku ba su abin da suke so, su kuma su ba ku kuɗi, kuma kuna sa a junan. To dole ne a dinga samun
Allah ya ishe ka haka. In wa'azi za ka yi ka tashi ka tafi masallaci, a masallaci can ka je ka yi. Ba za ka zo nan ka takura mana ba.
Daman na ji an ce gaskiya ɗaci ne da ita. To ni kun ga tafiya ta.
Dirka shi. In ba ta gaida Aisha. Can
Kuma ya faru kaga na je wai na sake wando wani hula ta can ofishin nan.
Can ta matsewa.
In ta matsewa, in ba ta gaida Aisha.
Wannan yawa yake.
Ofisa da komai shi ne. Zo mu dawo mu. MD, wai har yanzu su Dauda ba su da aiki ba ne?
Eh, wallahi kaga har yanzu ba su dawo ba. Sai ma shekaran jiya suke turo min da takardar barin aiki a wannan ma'aikata tamu.
To amma sun turo ma da saƙon barin aiki ne. Ya kamata a ce kana da wani record ko kuma wasu hotuna ko wasu bayanai nasu wanda za mu iya samu a wajenka don mu san a inda suke.
Yes, akwai bayanai, akwai wanda yake hotonsu ma zan ce ma da ina da hotonsu, amma da yake ƙarami ne na waya ne da suke wani ake wani program na ɗauke su.
Ba matsala.
Bari na turo ma ta WhatsApp. Ai ina da lambar ka, jiya ma na ga ka hau.
Shi ne wannan MD?
Yauwa, shi ne.
To amma MD, baka san inda suke da zama ba?
To, da yake ka san al'amarin mutane, wasu ma daga cikinsu haya suke yi, ba za ka ce ka san unguwar da kowa yake ba, amma akwai Malam Aminu, ina tunanin unguwarsu ɗaya, ya ce min suna zaune a can wata unguwa ko Matsula take ko wane ne ba, shi ne dai idan ka same shi.
Shi Aminu kenan.
Eh, sabida sometime ma tare suke zuwa.
Kai kana da tabbas a unguwar Matsulan suke ko a Aminu ne kawai zai iya ba da tabbacin cewa a
To, ka samu Malam Aminin dai shi ne yake da confirming domin unguwarsu ɗaya. Asali ma tare aka ɗauke su aiki a wannan ma'aikata, kuma tare suke zuwa.
Shikenan MD. Zan je, amma idan da yiwuwar in sake zuwa neman MD.
Ok, ba matsala, ba matsala.
Mun gode da haɗin da muke samu.
Ba matsala, na gode.
Yawwa, to sai ka ji ni kenan.
Ok, sai na ji ka.
Kai, ya ake ciki ne? Yau fa na karanta ma kamar da muka fita fa kwanakin baya fa an samu labari mai kyau.
Allah.
Na karanta maka.
Karanta mana guda dama.
Menene?
DPO ya ce duk wanda bai sa complete uniform yana cikin matsala.
A how?
Kuma an ji ya mun waya ce da ni ma an ji ba nan kaɗan yana nan tafi.
Yana nan towa.
Yana nan towa.
Yana nan towa.
Yana nan towa. Yana nan tafi yanzu haka.
Yana nan towa.
Yana nan tafi. Shi sa gani yau ɗin nan na karanta ma ba ga yau.
Bari, bari.
Lissafi ya canza ba.
A ai tafi da gidanka nake.
Kuma yau dai na ji na Akwai dogon patron.
Bari ka gani kafin ya ƙaraso.
Ina karanta akwai dogon patron.
Yana nan towa.
Yana nan to. Ka balle mutum ɗinka.
Ya yanzu ba.
Dan na ji kuka abun hawa.
Ina bari ka gani da sauri in sa.
Yawwa. Ba shi ba ne ba fa. Wa alaikum salam. Yawwa, ya ake ciki?
A ranar shigarwa.
Yawwa, ne ba?
Akuya ce aka ɗauke.
Yawwa.
Ta mahaifiyata.
Na'am.
Nan cikin unguwar 'Yan Goro.
To.
Kusa da inda ake wannan bolar, inda ake tara wannan bolar.
A nan akwai shirin ɗan daba, akwai ɗan daba, akwai na san unguwar ba na 'yan gora ba.
Inda muka Inda muka je kamar nan kwanaki.
Ɗan iska ne. Ɗan iska ne.
To wace irin akuya ce dan ka san shi ba da state ba?
Ja ce.
Ya Allah ka tona asirin duk wanda ya kashe mijina. Ya Allah ka tona mai asiri, Allah ka bayyana shi. Shi kuma mijina Allah ka ji ƙanshi, Allah ka sa ya huta.
Amin, amin. Amin, amin. Allah ka tona asirinsu. Allah ka tona asirinsu.
Tanimu?
Na'am, anti.
Yaushe ka shigo?
Ai anti, wallahi a daidai lokacin da kike addu'a cewa Allah ka tona asirin waɗanda suka kashe babban yaya, a lokacin na shigo. Allah ka tona asirinsu.
Amin, Tanimu.
Allah ka tona asirinsu.
Amin.
Kai in ban da inda da ne ai wallahi da kawai dai bari kawai. Amma sun samu a wahala wallahi ta.
Tanimu, ba na son kukan nan. Allah ka kawo mana mafita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah bai kwana.
A ina gajiya?
Ya gida?
A samu guri ka zauna.
To yallaɓai, na gama haɗa takardun ne.
Ok.
Sannan ni ta guri na babu wata matsala gaskiya.
Ok.
In har dai ma'aikatan namu za su bi tsari kamar yadda aka tsara, to babu wata matsala, za a samu sauƙi.
To shikenan, ba matsala, an ga takardun.
Gasu.
Masha Allah. To shikenan Aminu, ba matsala. Zan yi magana da MD gobe. In Allah ya kai mu.
Shikenan yallaɓai, ni zan tafi.
A har za ka wuce, ka tsaya mana ko lemo ka sha.
Kai, alhamdulillah ban daɗe da cin abinci ba.
To shikenan, tunda ba za ka ci komai a gidan namu ba.
Na tafi.
Yawa.
Hajiya, na tafi.
To sai an jima. Ka ce ana nan ana ta shirye-shiryen waye kenan.
Eh wallahi muna shirya yadda tsarin zai kasance.
Amma anya kuwa kar ku ba 'ya'yan mutane fa wahala.
Ba haka ba ne, muna so mu canza tsarin ne saboda a ringa zamanantar da abin yadda komai zai ringa zuwa da sauƙi.
Haka ne, Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Wato Hajiya Hafsat, mun samu labari akwai wasu takardu da Aminu ya zo gidan nan ya kawo wa Alhaji Bala. Ko za ki iya taimakawa ki nemo mana inda takardun nan suke?
Zan iya dubawa.
To ba matsala, da Allah ɗan duba mana su mu gani.
Bincike, bincike, rayuwa in ka aikata aikin gaskiya, gaskiya, duka inda ka je za ka zamo mai juriya, juriya. Samkar ka zamto mai kwaɗayin duniya, duniya. Kai za ka zubi da hawaye a idaniya, ɗan uwa.
To amma yallaɓai.
A kar ki damu.
Ba wai wani abu ne zai abin nan ba. Muna so akwai wasu information da za mu fitar daga ciki ne. So lalle sai mun ɗan zo mun dudduba ne saboda muna bincike ne akan abin nan. Amma idan mun gama amfani da su za mu dawo da su, kuma da halin da ake ciki we will let you know. Kar ki damu, ba wai wani abu ne zai faru ba. Za mu koma.
To shi
Yawwa, to.
Rayuwa in ka aikata aikin gaskiya, gaskiya, duka inda ka je za ka zama mai juriya, juriya.